Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da saƙon tambayoyin ku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Kuma za ku aiko da saƙon tambayoyin ku akan namba 08096399266. A yau ma muna tare da malamin namu, Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta farko a wannan rana tana cewa, assalamu alaikum malam, muna zaune ni da mijina a gidan haya, sai mijina yake zargina idan ya fita mijin maƙwabciyata yana zuwa gurina, kuma malam har rantsuwa sai da na yi amma bai yadda ba, hakan ya sa har sai da muka rabu da shi. Shin malam, ina da laifi?
To ai bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ba za a ce kina da laifi ba, domin baki bayyana cewa ke kika nemi ki rabu da shi ba. Kin ce yana zargin ki kuma har kuka rabu. Saboda haka a wajen rabuwar ba mu san wane ne yake da wato laifi ba. Da ke ce kika ce tunda yana zargin ki dole sai ya sake ki, to shine sai ki bincika ki ji wannan abin da kika yi kina da laifi ko ba ki da laifi. Amma watakila sakamakon zargin ne ya ga ba zai iya zama da ke ba tunda yana zargin ki, ya sauwaƙe miki aure ya rabu. Idan haka ne ba ki da wani laifi akan wato abin da ya faru, mutuƙar ba ke ce kika ce dole sai an sake ki ba. Amma idan ke ce kika dage kika ce dole sai an sake ki, to wannan abin da kika yi biki daidai ba, domin ƙoƙari kika ki raba wani abu na alkhairi wanda yake kuma wato zaman auren ya fi a zauna babu aure. Saboda haka a nan dai bamu ga wani abu na aibin ki ba, tunda ke ce kika, ma'ana shine ya sake ki dan kansa, yana da dama ya sake ki, yana da dama ya riƙe ki, kuma ya ce ya sake ki, to babu wani laifi akan wannan. Na'am.
Bayan ya sake ta kuma sai ta auri mijin maƙwabciyar tata.
To ai kaji kin ga kenan yanzu abin da ake faruwa, kin ga abin da yake zargi din, kin ga zai yana faruwa kenan. Abin da yake zargin zai ce yana faruwa. Dama yana zargin kina da alaka da mijin maƙwabciyarki, kuma aure ya zo ya lalace ya sake ki, kuma ya zagaye shi mijin maƙwabciyar taki ya aure ki. To kin ga abin da zai tafi yana zargi, ko da babu wani alaka tsakaninki da shi, abin da zai ce wannan abin yana faruwa. To zahiri dai abin da kika gaya mana baki da alaka da shi, ba haramun bane kuna zaune da mutum ya saki mace ka aure ta, babu inda ya haramta. Sai dai kawai idan ana gudun wata fitina akan kaucewa wasu abubuwan saboda gudun wata fitina. Misali yanzu wannan zuwa zai yana zaga yana cewa ai kwandan sakan masa ya aura, tunda dama ga abin da yake min, ga abin da yake min, kuma gashi an ga ya biya sake aurewa, kaga za a iya gasgata shi. To da a samu wannan kace na ce din, kwanda kar a samu wannan kace na ce din. Allah ya sauke ya kuma kiyaye. Na'am.
Assalamu alaikum malam, idan mutum zai yi ƙiyamun laili kamar ƙarfe nawa zai yi, kuma waɗanne surori ake karantawa?
To alhamdulillah, idan za ka yi ƙiyamun laili, ƙiyamun laili tana farawa ne daga bayan sallar isha'i. Idan aka ce an yi sallar isha, lokaci ya yi da za ka iya fara sallolinka. A san samu ne kai raka a 11, kamar yadda hadisi ya tabbata. Hadisin na Aisha yana cikin Sahih Bukhari da sauran wasu littafai na musulunci. Na Aisha tana cewa ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Manzala sallallahu alaihi wasallama baya karawa a watan azumi ya wuce ya raka'a 10, ko kuma a wani watan da ba na azumi bai raka'a 10 da yawa, raka'a 11 yake, akan raka'a 11 baya karawa. To wannan idan zaki iya raka'a 10 zaki in mace ce, namiji ne ma dai raka'a 11, raka'a biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama, sallama biyar, raka'a 10, sai ka tashi kai shafa'i, ai sai kai wuturi guda ɗaya. In kuma za ka yi sai kai raka'a biyar, a raka'a 10, sallama biyu, a sallama biyar, raka'a 10.
Idan ka gama kuma sai ka haɗe raka'a uku sallama ɗaya. In ka ga dama kuma ka yi raka'a biyu sallama ɗaya, sai ka sake raka'a ɗaya ka yi sallama ɗaya. Misali, ka yi raka'a 13, sallama bakwai kenan gaba ɗaya. Idan kuma ka ga dama ka ɗauki raka'a huɗu ka karanta. In ka yi raka'a huɗu ba zama, sai ka yi sallama ɗaya, raka'a huɗu sallama ɗaya, kaga an samu raka'a takwas kenan. To daga nan kuma sai ka tashi sai ka yi raka'a uku sallama ɗaya, kaga an samu sallama uku, raka'a 11. Don wannan tsarin kaga dama za ka yi shi kenan, sai ka yi wannan tsarin. Aladi ayyi halin, wannan shine. Me ake karantawa? Babu wani abu da aka ware da ake karantawa a cikin sallah ta dare wanda lalle lalle kullum shi za a karanta, babu wannan. Sai dai a shafa'i da wutiri, wannan ganin dama ne in za ka iya, kamar da mazhabin Malikiya ya nuna. Raka a farko kuma hadisai suna nan cikin Muslim da shauran littattafan musulunci. Manzala sallallahu sallama yakan karanta suratul A'ala, yakan karanta a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu yana karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta ƙarshe kuma wadda ita ce wutirin yakan karanta wato suratul Ikhlas, qul huwallahu kenan, da kuma qul a'udhu birabbil falaqi da qul a'udhu birabbin nasi. To yakan yi wannan. In ka yi wannan, alhamdulillah. Idan baka yi wannan ba, ka karanta wasu surori daban, sallaka ta yi, dan dama ba doka aka yi aka ce dole sai wannan din za a yi ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Idan mutum zai yi azumin nafila, kamar waɗanne ranaku ya kamata mutum ya yi?
To, alhamdulillah, azumin lafila ba a ware masa ranaku ba cewa dole sai a wata rana za a yi, amma akwai wasu ranaku da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mutane ko kuma ya kasance shi a karan kansa yana azumtar su. Misali, azumi uku a kowanne wata, a kowanne wata kai azumi guda uku. In son samu ne ya zama ka azumci 13, 14, 15, su ake cewa ayyamul bidi. To wannan azumin lafiya da idan ka yi wannan ka samu abin da ya kamata. In kuma ka kuskure ba ka sami 13, 14, 15 ba, watakila sai da ya wuce ka ankara, to ya zama dai ka yi wata ka yi azumi uku, kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallama yake wasitar Abu Dharri ko wani daga cikin sahabbai cewa kar ka bar wato abubuwa uku, kar ka bar su. Daga ciki shine ya ce wato wuturi da kuma azumi uku a kowanne wata. To azumi uku nan idan ka samu wancan kwanukan ka yi, in baka samu ba sai bayan ma sai da wata ya 20 ma ka tuna, to shikenan kawai sai ka yi azumi guda uku a cikinsu. Wannan na biyu kenan. Na uku akwai Alhamis da kuma Litinin. Mazala sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yawan yin azumi ranar Alhamis, ranar Litinin. Aka tambaye shi me yasa, ya ce abin da yasa yake azumi ranar Alhamis, ranar Litinin, saboda a wannan ranar ne aka wato ainihin haife shi, kuma a wannan ranar ne aka turo shi a matsayin manzo. To kaga wannan yana mutunta wato ainihin wannan lokaci, yana azumtarsa yana yi. Ranar Alhamis kuma rana ce da ake tattara ayyuka, kamar yadda hadisi ya tabbata. Ana tattara ayyukan bayi a kai rijistar su gaba ɗaya gaban Allah na sati guda. To sai ya ce ina son ya zama a wannan ranar an kai aiki na kuma ina kan yin azumi, ma'ana ina kan aikin kuma aka kai aiki na. To wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillahi yana da kyau a yaɗa wannan, a ci gaba da ƙoƙari wajen yin haka. To akwai kuma wasu azumin lafila wanda suke su kuma suna da munasaba ne, wayannan mudulakai ne, amma akwai wanda suke da munasaba, su ba a yin su na lafila ne, amma ba a yin su sai lokacin su ya zo. Kamar sau mai Arfa, yanzu ba zan kirkiri azumi ba kawai gobe in ce sau mai Arfa zan yi, ba a yin haka. Kamar Tasu'a da Ashura, gobe ba zan je in ce zan yi azumin lafila amma Tasu'a da Ashura zan yi ba, babu dama. Kamar wato wannan sitta Shawwal, shi ma gobe ba za ni da dama in ce na fara sitta Shawwal zan yi. To wayannan suna da munasaba da wasu lokuta, dole sai zamanin su yayi sannan za ka yi su, ko da dai ba farilla ba ne su, to amma sai zamanin su ya zo za ka yi su. Sannan akwai kuma wanda yake kawai mutlaƙan ko ranar ma ba a ware ba, kai tsaye Shine manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani da zai azumi wato rana ɗaya dan Allah face Allah ya nesanta fuskarsa da wutar jahannama tsawon tafiya shekara 70. Allah zai nesanta shi da wuta tsawon shekara 70, ma'ana ba shi ba wuta kimanin tafiya ta ƙafa daga nan zuwa shekara 70 kana tafiya iya nisan da ka kai, to Allah ya nesanta shi ba zai shiga wuta ba. Kaga in kai biyu, in kai uku, in kai ba a san nawa ba ne ba. Wannan kuma kowace rana za ka iya yi, in banda ranakun da wasu hadisai suka ware aka karhanta mutum ya yi azumi a irin waɗannan ranaku sakamakon wasu illoli da ke cikinsu. Misali, kar ka ware ranar Juma'a ka ce za ka yi, kar ka ware ranar Asabar ka ce za ka yi, amma shauran ranaku kowace rana kana da dama ka yi azumi. Allah ya mana muwafaka, Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, idan maziyi yana fitowa mutum zai iya wanka ko ba sai yayi ba?
To, mutumin da maziyi ya fito masa, mutukar ka san menene maziyi, domin wasu ba san shi ba, amma idan ka san shi ka gane cewa wannan maziyi ne ya same ka, to babu wanka a kanka. Wannan bisa ittifaƙin malamai, ba wani malami da ya ce za a yi wanka. Abin da ake buƙata, ka je ka yi ɗahara kawai, ka yi ɗahara. Idan namiji ne za ka yi ɗahara gaba ɗaya, gabanka za ka wanke, shikenan ya zama ka yi ɗahara, ka je ka yi abin da ya kamata. Mace ce ma za ta yi ɗahara, so da haka ba sai an yi wani wanka ba in dai maziyi ne. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum malam, daga Mamman Sani mazaunin Libya. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya yi sallar isha'i sai ya fita bai yi shafa'i da wuturi ba, bayan ya dawo kuma ya manta bai yi ba, malam dole sai ya rama?
To, mutumin da ya sallar isha'i ya fita bai yi shafa'i da wuturi ba, sai kuma ya dawo, dole sai ya rama. To, ya fita daga ina? Ya fita daga masallaci kenan ko ya fita daga gida? Kuma da ya dawo din, da yaushe ya dawo? A taƙaice shi shafa'i da wuturi ba shi da lokaci. Ba a ware wa shafa'i da wuturi lokaci cewa in ya wuce ya wuce kenan ba, shi nake nufi. Idan kai sallar isha'i ko a masallaci ko a gidanka, kana da dama bayan sallar isha'i ka tashi kai shafa'i da wuturi. Idan baka samu dama ba, kai ka fita ka tafi sabgoginka, baka dawo ba sai ƙarfe 10 dare, sai 11, sai 12 ka samu ka dawo, to wannan kana da dama kai shafa'i da wuturi. Idan ma kwantawa kai bacci ba kai shafa'i da wuturi ba, baka farka ba sai wajen ƙarfe 5, kamar a yanzu kenan mu a nan Najeriya ƙarfe 5 daidai, ma'ana daga 5 ɗin zuwa sama, daga wannan lokaci bayan 5 alfijir yake fitowa. To a wannan lokaci za ka iya tashi kai shafa'i da wuturi. Ba shi da lokaci takamaimai da aka yi masa nasa, in lokacin ya wuce ba za a rama ba. Kowane lokaci za a yi, ana yin sa ne dai kafin fitowa alfijir, bayan sallar isha zuwa fitowar alfijir. Wannan shine tsakani lokacin da ake yin shafa'i da wuturi. Idan alfijir ya fito ba za ka yi shafa'i da wuturi ba. Idan kuma alfijir bai fito ba, kana da dama ka yi shafa'i da wuturi. In ma ya kaga ya rage shaura kaɗan alfijir ya fito, to sai kai wato wuturin shi kaɗai, ba sai ka yi shafa'in ba, ma'ana sai kai raka'a ɗaya kawai. In kuma kaga da shauran lokaci, kana iya haɗe shafa'i da wuturi, kai raka'a uku kai sallama, ko kai raka'a biyu shine shafa'i kai sallama, sai ka tashi kai raka'a ɗaya kuma sai kai sallama. To Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi saƙon talla.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen Tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, mace ce aka ba da ita sadaka, a lokacin da za a ɗaura aurenta waliyanta ba su ce waliyan ango su ba da sadaki ba. Bayan shekara ɗaya da auren sai kakarta ta ce an ba ta sadaki, sai ta ce ba a bayar ba, sai aka tambayi mahaifin mijin ba su ba da sadaki ba, sai ya ce ai ba a yi alkawarin za a ba da sadaki ba. Shin malam, a yanzu za ta iya tambayar sadakinta?
To.
Bayan an kwashe shekaru da auren.
To, a shi sadaki yana daga cikin rukuni na aure, kuma ana yin sa da duk abin da ya dace a yi shi. Ana yi da kuɗi, ana yi da kadara. To, haƙƙi ne na mace a bata sadakinta. Idan ita a karan kanta ta ce ta yafe, to sadaki ya yafu. Idan kuma sadda za a aurar da ita mijin mahaifinta shine ya kirawo wanda zai baiwa sadaka, misali kafin ba zo magana sadakar, ya ce na yafe maka sadaki, ga 'yata na aura maka ita, ya ce na karɓa ba tare da sai ka bani sadaki ba, to ya yiwu. So da haka abin da ya kamata a ce ki yi shine sai ki tambayi mahaifinki in yana da rai. In ba shi da rai, ki tambayi mahaifiyarki. In ba su da rai, ki tambayi waɗanda suka sani, shin wannan auren nawa yafe musu sadaki aka yi ko ko ba a san da maganar sadaki ba ne aka yi shiru? To wannan shine abin da za a yi. Idan mahaifinki ya ce a tunda zan ɗaura ni na yafe musu sadaki ba sai sun bayar ba, to shikenan magana ta ƙare, da haka karki je ki. Sannan auren sadaka da ake kuskure ne ai. A shari'a babu wani abu sunansa auren sadaka wanda ake cewa a aurar da mace sadaka. Akwai wani hadisi wanda kusan shi aka yi wa fahimta ba daidai ba, da manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin. Idan ɗan adam ya mutu, dukkan ayyukansa sun tsaya gaba ɗaya, account ɗinsa na samun lada ya rufe, sai ta hanya uku ne kawai zai samu lada. To sai ce sadaqatun jariyatun, sadaka mai gudana. Wannan sadaqatun jariyatun, sadaka mai gudana, siffa ce da mausufi ko kuma na'atu da man'uti, wato sadaka wadda take gudana. Wace sadaka mai gudana? Shine gina masallaci, gina makaranta, dasa bishiya, samar da ruwa da mutane za su rinka sha burtsatse da shauransu. Wannan abu ne da yake gudana yau da gobe, kullum yana nan ana ganin sa. To sai malamai suka rinka fassarawa da cewa sadaqatul jariya, ma'ana sadaqatul jariyati, ko da a rubuce ba haka ba ne ba, amma sai aka rinka fassarawa da sadakar yarinya. In mutum ya mutu, in dai ya ba da yarsa sadaka, to ladansa ba zai kare ba ko da yana lahira. To wannan kuskure ne, wannan mudafun ne wa mudafun ilaihi, kuma ba haka yake a rubuce a hadisin ba. Abin da yake a rubuce a can siffa ce da musufi. Saboda haka babu sadaka, babu maganar auren sadaka, ba a yinsa. Amma wanda aka yi a baya bisa rashin sani, aure yana nan yayi, domin abin da ake buƙata dama a cikin aure shine na baka na karɓa, kuma an same shi.
Ba kwata aka yi ba, ba wato rashin sani aka yi ba, a'a, mahaifi shine ya ce na baka, kuma shi ma ango ya ce na karɓa, ko wakilinsa ya ce ya karɓa. To wannan babu wani abun nan insha Allah. Saboda haka aure yayi, ba matsala. Allah ya taimaka. Saboda haka in kin bincika wancan sai ki ji, idan kuma baki bincika ba, ki kwantar da hankalinki, ki haƙuri ki akan wannan sadaki, babu wani abu insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum, ina yi malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin shugaban da ya ba da kansa aka rataye shi saboda 'yan ƙasarsa? Daga masoyin Matashiya TV Musa Algeria.
To, Malam Musa Algeria, a ce mutum shugaba ya ba da kansa a ratihi saboda 'yan ƙasarsa, to 'yan ƙasar me za su samu? Misali, ka ce ka ba da kanka, ban san wani shugaba, ni ban sani ba, wanda ya ba da kansa aka rataye saboda 'yan ƙasarsa, sai dai wanda aka rataye ba don haka yake so ba. Wannan kuma wani abu ne daban. Misali kamar Saddam Hussein na ƙasar Iraki, an taɓa rataye shi, shi ma ba ba da kansa ya ba aka rataye shi. A'a, an rataye shi ne don baya yadda zai, an yanke masa hukunci, an kama shi, an rataye shi, baya yadda zai iya yi, amma ba wai shi ne ba. Amma muƙaddara ya faru, mutum ya ba da kan nasa an rataye shi, to bai halatta ba, domin wannan kashe kanka kai. Allah yana cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawo kanku. To amma shi gashi ya tafi ya je ya ba da kansa yayi haka. Wala tulqu aydiyakum ila tahlika, kar ku jefa hannayenku zuwa cikin halaka. To kaga yana ya ba da kansa a halaka shi, babu wani dalili da zaka ce ka ba da kanka a halaka ka. Allah ya kiyaye. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi malam, muna wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ina neman a taya ni da addu'a Allah ya bani miji na gari, daga Saudiyya.
To, alhamdulillahi, muna yi miki addu'a Ubangiji ta'ala ya baki miji na gari, miji mai tsoron Allah, wanda zai riƙe ki bisa ƙa'idoji na addinin Musulunci, bisa ƙa'idoji na shari'a, wanda zai kyautata miki, za ki ji daɗin mu'amala da shi da mu'amalar zama da shi. Da fatan Ubangiji Allah ya karɓi addu'ar da muka yi, kuma Allah ya fito miki da mijin aure. Allah ya saka miki da alkhairi ya kuma jagora. Na'am.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da albarka. Malam, tambaya ta ita ce, ina auren wata yarinya, amma sai zuciyata ta ringa nuna min tana aikata zina. Don Allah malam a bani shawara.
To, kar kai bincike mai tsawo, tunda kana aurenta kuma kana zaton cewa ko tana zina. Kar ka tsawaita bincike. Shi idan mutum yana auren mace kuma yana zarginta, to ba a so ya yi bincike. Amma abin da zai yi, ya zai datse wannan zargin, hanyar da zai datse zargin shi zai bi, amma kai ya damu da cewa sai ya yi bincike, sai ya gano, sai ya yi kaza. Abin da ya sa aka ce ba a san haka, ta iya yana ƙaunarta kuma ya gano akwai matsala, kuma ya zo ya kasa sakinta. To kaga matsala ta faru, ya gano illa kuma ya kasa rabuwa da ita. To tunda kana zargi, to ya za ka yi ka magance wannan zargin? In a gidan ne take mu'amala da wani kake zargi, sai ka tashi daga gurin ka canza. In a unguwar ne, ka canza unguwa. In a waya ne, ka karɓe wayar, ka cire layin, ta zama ba ta da kwantar da wannan da kake zarten ko tana kiran wani. Ya zama dai ka bi wata hanya da za ka datse alaƙarta da kowa da shi wancan mutum da kake zaton tana da wata alaƙa. Wannan shine abin da ya kamata mu. Kuma ina fatan Ubangiji ta'ala ya sa wato zuciyarka ta tsaya ta nutsu, ci gaba da aurenka da kai da matarka. Allah ya muku jagora. Na'am.
Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, ana bi na azumi guda shida, ba na samun lokaci sai ranar Juma'a. Wata Juma'a da ta zo ina yin azumi, sai wani ya ce min ba a rama azumi ranar Juma'a. Malam, ina so a yi min ƙarin bayani.
To, wanda ya gaya miki cewa ba a rama azumi ranar Juma'a kuskure, amma yana so ne ya ce ba a azumin lafila ranar Juma'a. Wannan yake so ya gaya miki. Azumin lafila shine ba a ware ranar Juma'a ko ranar Asabar a yi azumi. Amma azumin ramuwa mutum yana da dama a kowace rana ya yi. Duk ranar da ya ga zai samu sauƙin aikace-aikace ko sauƙin fita ko sauƙin zuwa wajen aikinsa, To yana da dama ya azumin sa ranar da yake so in dai na farilla ne. Amma na lafila da zaka ƙirƙira kai dan ganin damar ka, to kar ka ware wata rana kamar ranar, kar ka ware ranar Juma'a ko ranar Asabar ka ce zaka yi. Wannan shi yake so ya gaya miki, kuma ya kuskure ya ce miki ba a yin ramuwar azumi ranar Juma'a. Ba haka ba ne. Na'am.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana. Kuma za ku aiko da saƙon tambayan ku akan namba 08096399266. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abokan Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad Tayo nake cewa Allah ya sa mu amfani da abin da muka ji.